Barci ya tashi, sai ya je ya gaya wa Malam Habibu abokinsa wannan mafarkin. Sai Malam Habibu ya amsa masa ya ce masa shi ma ya yi mafarkin iri ɗaya.
Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Dalla-dalla. Sai ya ce, mun je wurin uwar muka tambaye ta, muka ce mata, wace irin rami ce wannan da muka yi mafarki a kai? Mun gaya mata, mun yi mafarki kaza da kaza da kaza. Kin san wani abu game da wannan wurin? Sai ta ce musu, eh, wannan ita ce ramin da ɗana ya shiga kafin ya ɓace. Sai ya ce, na tattauna da Malam Habibu na ce masa, bari mu sauka mu shiga ciki mu gani. Watakila za mu sami amsoshin tambayoyinmu a cikin wannan ramin ko kuma mu sami wani abu da zai taimaka mana mu taimaki wannan talakawan iyali. Kuma bayan sallan alfijir washe gari, mun tafi wurin ɗaya, kuma uwar ita ce take mana jagoranci. Sai shugaban limami Abdullahi ya ce, ni na fara sauka, Malam Habibu ya bi ni. Sai muka sauka bayan mun gaya wa uwar, ki tafi, kada ki sauko tare da mu. Kuma wurin ya yi duhu sosai kuma ya yi ƙunci sosai. Kuma muna da fitila a hannu, amma abin mamaki shine fitilar da muke da ita ba ta iya haskaka wurin. Bai ishi ba, ko kuma mun yi tunanin bai ishi ba. Kuma rufin ramin ya yi ƙasa sosai. Wato, dole ne ka durƙusa don ka iya tafiya a wannan wurin. Kuma muna ganin haske yana fitowa daga ƙarshen wannan ramin. Sai malamin ya ce, mun ci gaba da tafiya a cikin wannan ramin na tsawon kimanin minti 10. Ko kuma lokacin da muka yi tafiya a ciki bai wuce minti 10 ba. Kuma idan kuna tunawa, na gaya muku cewa sun tafi bayan sallan alfijir, kuma minti 10 ya kamata ya zama safe. Amma lokacin da suka fito, dare ne, wurin ya yi duhu, kuma sun sami kansu a yanki na hamada wanda ya yi matuƙar ban tsoro. Kuma lokacin da muka juya zuwa hanyar fita da muka fito daga ciki, mun ga an rufe ta, kamar babu wani rami a wannan wurin. Sai Malam Habibu ya yi ƙoƙarin tona, amma bai iya ba, ba shi da amfani. Ko nawa ya tona, yashi ne kawai yake fitowa, kamar babu wani rami a wannan wurin. Sai muka gane cewa duk abin da ya faru daga aikin aljanu ne, kuma ramin da muka shiga shine ɗaya daga cikin hanyoyin shiga duniyar aljanu. Kuma yashi yana kewaye da mu daga ko'ina, akwai tudun yashi a ko'ina, sai dai wata hanya ɗaya. A wannan hanyar, muna ganin gidaje na laka har zuwa inda ido ke gani. Kuma harshen wuta yana fitowa daga cikinsu. Sai muka tafi zuwa gidajen, kuma muna ganin su a gabanmu. Wato, nisan da ke tsakaninmu da su bai yi nisa ba. Amma ina matsalar take? Cewa duk lokacin da muka tafi zuwa waɗannan gidaje, muna lura cewa waɗannan gidajen suna nisantar mu. Suna nisantar mu. Duk lokacin da muka kusanta, suna nisanta. Kamar ba zai yiwu mu isa gare su ba. Sai ya ce, mun ci gaba da tafiya, tafiya, da tafiya har sai da muka gaji, mun galabaita saboda gajiya. Amma kuma mun ci gaba da tafiya. Kuma muna istighfari muna tafiya har sai da muka lura cewa mun fara kusanta. Mun fara kusanta da gidajen, kuma duk lokacin da muka ƙara kusanta, muna jin sautin mazan gida da bugun ganguna, ko kuma bugun ganguna, da kuma mutane suna rera waƙa, kuma hanyar rera waƙar tana kama da dabbobi suna hushi. Hanyar rera waƙar ta yi ban mamaki, ta yi matuƙar ban tsoro. Kuma lokacin da muka isa, mun sami mutane tsirara, a bayyane, suna rawa a kewayen wuta, amma babu su inuwa daga tasirin wutar. Wato, wuta tana ci kuma mutane suna rawa, kuma ba su da wani inuwa.
Kuma wurin da suke tafiya a kai, ƙafafunsu ba sa barin alamar a wannan wurin. Wato, babu inuwa ko alamar ƙafa. Sai ya ce, ɗaya daga cikinsu ya zo gare mu da sauri, kuma fuskarsa ta yi ban mamaki. Kuma yana zuwa gare mu, fuskarsa tana canzawa, bai kasance na al'ada ba, kuma da zaran ya isa gare mu, ya ce mana, "Ku zauna." Sai malamin ya ce, nan mun kasance ba mu ce uffan ba, mun yi shiru. Abin da na ce kawai yayin da nake zama shine na ambaci sunan Allah. Na ce, "Bismillah." Sai ya ce, nan da nan, da zaran na zauna, na gani da Malam Habibu muna zaune akan wani dutse a wuri fanko. Kuma duk abin da ke kewayenmu ya ɓace, har ma gidajen sun ɓace. Sai ya ce, nan muka fara istighfari kuma mun ji tsoro sosai, mun ji tsoro. Kuma ba zato ba tsammani mun ji sautin taku, sautin matsewar ƙafa mai ƙarfi sosai kamar ƙafar babban dabba. Sai muka juya baya, mun ga wani mutum mai kiba yana hawa raƙumi. Saboda yawan kibansa, wannan raƙumin ya kusan faɗuwa saboda nauyinsa. Kuma yana sanye da rawani na katako a kansa wanda yake da kwari, kuma raƙumin da yake hawa baƙi ne, babu wani abu sai baƙi. Sai mutumin ya gaya mana da murya mai nauyi sosai, "Me ya kawo ku wannan wurin? Ba ku sani ba cewa wannan wurin haramun ne ga ɗan Adam?" Sai ya ce, mun gaya masa labarinmu da kuma dalilin da ya sa muka zo nan. Sai ya amsa mana ya ce, "Ba ku da wani alaƙa. Wannan yaron yana da ramuwa kuma ya cutar da ɗaya daga cikinmu, kuma gidansu mallakinmu ne tun asali. Su ne suka zo suka zauna, kuma mu al'ummomi ne kamar ku. Don haka ina ba ku shawara, ku tafi, ku koma inda kuka fito, kuma za ku dawo lafiya." Sai malamin ya ce, nan ba mu iya yin komai ba. Kuma muka gaya masa cewa hanyar fita da muka fito daga ciki ta ɓace. Mun yi ƙoƙarin komawa, amma ba mu iya ba. Za ka